Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci ta cikin shirin Kowane Gauta, wanda ke tattauna batutuwan da suka shafi siyasa da kuma tsantsan ra'ayin 'yan siyasa bisa sahalewar sashe nan na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa kamar yadda ya ba da dama. Suna na Abba Mika'il Dandami, kuma a cikin wannan shiri ina tare da abokin aiki
Abubakar Garba Bala.
Abubakar, barka da wannan lokaci.
To Abba, barka da wannan lokaci kuma barka da fama.
To a daidai wannan lokaci za mu iya cewa an kar tsami ƙwannafi ya kwanta.
Ƙwarai kuwa, ta faru ta ƙare.
Lokacin da ake ta jira da za a fafata zaɓuka, za mu iya cewa gashi ya zo har yana nema ya zama tarihi.
Ƙwarai da gaske. Wuyar abu ba a sa masa rana ba, kuma aka ce wai rana ba ta ƙarya
sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. To kusan za mu iya cewa a Talatar nan mun tashi da labarin cewa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour, Peter Obi, ya shigar da ƙararsa a hukumance kotun karɓan ƙorafe-ƙorafen zaɓe na shugaban ƙasa, inda ke neman wannan kotu ta soke wancan zaɓe da aka gudanar tare da ba da umarnin aiwatar da sabon zaɓe. Kuma fa a wannan sabon zaɓe, a da'awarsa yana buƙatar a ce Tinubu na jam'iyyar APC, wanda a zaɓen da ya gabata ya samu nasara, ba da shi za a fafata wannan zaɓe ba.
Turƙa shi. To ai dama kyawun dimokuraɗiyyar kenan. Idan ma aka gudanar da zaɓe kana ganin zaɓen bai yi maka ba, akwai damar da aka baka na zuwa gaban kotu, wataƙila kotu ta duba idan abun da ka gabatar ya tabbata, wataƙila kotu sai ta yi hukuncin da ta ga ya dace bisa tsarin shari'a.
To za mu iya cewa wannan ba sabon abu ba ne a zaɓen Najeriya. Duk lokacin da aka gudanar da zaɓe irin wannan, zaka samu cewa akwai ƙorafe-ƙorafe da yawa waɗanda suke fitowa, musamman daga ɓangaren waɗanda ba su samu nasara ba, musamman da zaka je suna nunar da cewa ba a yi masu daidai ba. Kuma idan muka duba zaɓen shugaban ƙasa, zaɓe ne da ya zo da ƙalubale, musamman ta da aka samu wato wasu kurakurai waɗanda kusan za mu iya cewa an magance wasu daga cikinsu a wannan zaɓe na gwamnoni da aka gudanar.
Ƙwarai da gaske, kuma babban kuskuren da ake ganin masu adawa da sauran al'ummar ƙasa suke gani shine wannan rashin samun tura zaɓen shugaban ƙasa kamar yadda dokar zaɓe ta shekarar 2022 ta tanada, cewa za a tura sakamakon zaɓen nan tun daga rumfunan zaɓe zuwa kundin rumbun ajiyar tattara sakamakon zaɓe na shafin intanet na hukumar zaɓe ta ƙasa, wanda shine wannan akasin da aka samu.
Ƙwarai, kuma wannan za a ɗora waɗannan sakamako ne ta hanyar amfani da na'urar BVAS wacce ake amfani da ita wajen tantance masu kaɗa ƙuri'a.
To wannan wataƙila wannan shine sa masu kai ƙorafe-ƙorafen gaban kotu sai ganin suna da wuƙar gindi, wataƙila abin da za su faru kotu da shi, wataƙila kotu ta duba wannan uzuri nasu.
Na'am, to kaga idan muka duba za mu iya cewa a wannan zaɓe na gwamnoni shi kuma da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris ɗin wannan shekarar, kamar idan ka duba duka kusan a cibiyoyin tattara sakamakon zaɓe, duka ƙorafe-ƙorafen da su wakilan jam'iyyu suke, zaka samu babu a yawaitar ita rashin amfani da ita wannan na'ura ta BVAS. Kuma wannan za mu iya cewa yana da alaƙa da ɗaga zaɓe na sati guda da ita hukumar zaɓe ta ƙasa ta yi. Kaga za mu iya cewa wannan ɗaga zaɓe da ta yi, ta yi amfani da wannan lokaci wajen ganin cewa an saita abubuwa sun tafi yadda ya kamata.
Ƙwarai da gaske, za a cewa wannan karan zaɓen da aka yi ranar 18 na gwamnoni, za a cewa an yi amfani da wannan na'ura kamar yadda aka gani, wanda kuma sakamakon ya kasance a wannan shafi na tattara sakamakon zaɓen na hukumar ta zaɓe ta ƙasa.
Na'am, to wannan zaɓe dai za mu iya cewa an gudanar da su ne a jihohi 28 a faɗin ƙasar
na Najeriya. Ana nan an kasa an kuma raka an ga abin da ya gudana a waɗannan jihohi 28 na Najeriya.
Ƙwarai da gaske, kuma za mu iya cewa an kasa kenan kowace jam'iyya ta ɗau nata?
Eh to za mu iya cewa an kasa in ka duba alƙaluman da suka fito, kusan jihohi za a iya cewa takwas jam'iyyar Ta samu nasara, sai jam'iyyar ita ma NNPP mai kayan marmari ta samu nasara a jihar Kano, sannan jam'iyyar APC ƙwarai da gaske
PDP ta samu nasara. mai mulki ta samu jihohi 15.
Ƙwarai, 15.
Akwai jihohin da ita hukumar zaɓe ta bayyana matsayin wanda bai kammalu ba.
Hakika. Ƙwarai da gaske, jihar Adamawa tana ɗaya daga cikin inda zaɓen ya ɗau hankali kuma
ya ɗau zafi, musamman ma yadda aka gani kallabi tsakanin rauna ta ja da mai hula.
Ƙwarai da gaske, ana ta kaiwa gwagwarmaya, sai dai zaɓen bai kammala ba saboda soke zaɓuka wasu ƙananan hukumomin jihar. Sai jihar Kebbi ma An tafi wannan inconclusive.
Inconclusive.
Bai kammala ba shi ma zaɓen. Sai jihar Abia inda aka ɗage zaɓen gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Na'am.
Sai na wani lokaci sai jihar Enugu ita ma an ɗage zaɓen ne baki ɗaya.
Ina ga kan mu tsaye mu shigo nan jihar Kaduna domin ganin abin da ke wakana.
Hakika. Haka.
That Uba Sani of APC, having satisfied the requirement of the law, is hereby declared as the winner and returned elected. Thank you.
To muryar Farfesa Lawal Suleiman Bilbis kenan wanda yake zaman baturen zaɓe a nan jihar Kaduna lokacin da ya ayyana Sanata Malam Uba Sani a matsayin wanda ya lashe zaɓe a daren ranar Litinin.
Litinin. Kasan jihar Kaduna ta ɗau kallo fa.
Ƙwarai da gaske.
Ta ja hankalin al'umma.
Kusan za mu iya cewa yanayin zaɓen da aka gudanar ya kaɗa hantar kowace jam'iyya, musamman waɗanda suke kan gaba.
Kowa. Ai wai da ƙyar na sha aka ce an faji jiki, an faji jiki.
Ya fi da ƙyar aka kama ni. To na'am, jam'iyyar APC kamar yadda masu sauraro kuka ji shi baturen wannan zaɓe ya bayyana a ɗan takararta Sanata Malam Uba Sani kenan, wanda shi aka bayyana a matsayin wanda ya lashe zaɓe, ya samu ƙuri'u 730,000 da kuma guda biyu.
Turƙashi.
Yayin da abokin birminsa na jam'iyyar PDP Honorable Isa Ashiru Kudan ya samu ƙuri'a 719,196.
Turƙashi. Wannan fa shine narrow escape ta Bature.
Tsallake rijiya da baya kenan.
Ƙwarai da gaske.
To wannan haka yake, ka san wato yanayin siyasar musamman idan aka duba jihar Kaduna, a kusan dai za mu iya cewa siyasar ta ɗauki ɗumi wanda kowa a cikin jam'iyyun yana ganin zai iya saboda wani yanayi ne aka shigo wanda halinka kai da halinka, halinka jarinka.
Haka. Ƙwarai da gaske. Haka. Zai iya zai kai gaci. Yanayi aka shigo. Kai da halinka. Ƙwarai da gaske. Ai dole abin ya ɗau hankali duba da ita jam'iyyar APC tana ganin ita take da mulki a jihar. Sai in baka manta ba a zaɓen shugaban ƙasa an zo an yi mata wani abu da yake ganin cewa wani abu ne fa na ta sauya zani.
Ƙwarai da gaske.
Domin a zaɓen shugaban ƙasa in baka manta ba sanatoci uku gaba ɗaya jam'iyyar PDP ta cinye a jihar Kaduna. Ta ƙwace a hannun jam'iyya mai mulki.
Wannan haka yake. Na'am.
Duk da cewa da tana riƙe da guda biyu ne, amma biyun ma da take suke hannunta aka tankaɗe.
To ai kaga ba ma ga sanatoci ba, hatta ga 'yan majalisar wakilai na tarayya su ma a nan ita kanta jam'iyyar ta PDP ta mamaye 10 daga cikin 16.
Aka Ƙwarai da gaske. To jam'iyyar Labour ma da ake ganin ta zo ta samu guda biyu.
Ita ce ita ma ta samu nata.
Yayin da jam'iyyar APC aka barta da ƙwaya huɗu.
Na'am, sai jam'iyyar APC ta to kaga wannan babban al'amari ne. To har ga musamman idan muka gangaro shi ma wannan zaɓe da aka gudanar na gwamnoni da na 'yan majalisun jihohi, ita ma fa jam'iyyar hamayya nan ta PDP a nan jihar Kaduna ta mamaye kusan za mu iya cewa tana da kujeru 20 cikin 36 da ake da su a nan jihar Kaduna.
Haka. Ta mamaye. Turƙashi. To kaga a ƙwarai da gaske lallai akwai ƙalubale babba in ka duba yanayin tafiyar majalisu a jihar Kaduna da 'yan majalisar da suke jihar.
To kaga za a iya cewa kallo ya koma sama. Na'am.
Za a iya cewa gwamnan da ya ci a jam'iyya mai mulki, to akwai ƙalubale ƙwarai da gaske.
Mai mulki akwai ƙalubale a gabansa. Sai dai ina ganin Abubakar, abin da zai kawo sauƙi shine idan kowa ya sanya a ranshi kan cewa jihar da al'ummar ta za a yi wa aiki.
Jihar al'ummar za a yi wa aiki.
To ta nan za a iya samun ƙwarai da gaske.
Nan za a samu haɗuwar ra'ayi kenan. Ƙwarai da gaske.
Na'am, to kuma ka san wannan sakamakon zaɓe kamar yadda muka yi magana a baya ya saba zuwa da yana kan bar baya da ƙura. A ita jam'iyyar PDP babba mai hamayya, duk da wannan nasara ta samu na lashe mafi rinjaye na majalisun jihohi, dama ka san hankoron kowace jam'iyya ta samu jagora lamba ɗaya.
Kujera lamba ɗaya.
To a daidai wannan lokaci ka san suna nan suna ta ƙorafi akan kuma sun ja tunga akan ba su yarda da wannan sakamakon zaɓe ba, suna ganin cewa an tafka masa aringizon ƙuri'u.
Haka. Da sakamakon zaɓen ba. An yi abun nan da sukan ce ka ci baka ci ba, baka ci ba ka ci.
Ƙwarai da gaske, kuma ka san tun kafin bayyana wannan sakamakon zaɓe a Litinin kenan, za mu iya cewa shugaban jam'iyyar PDP Honorable Hassan Hayat ya ɓulla inda ya tara 'yan jaridu ke bayyana cewa su fa ba su yarda da wannan sakamako ba, kuma suke kira ga shugaban wato baturen zaɓe na nan jihar Kaduna Farfesa Lawal Suleiman Bilbis kenan ya fito ya ayyana Honorable Isa Ashiru Kudan a matsayin wanda ya lashe wannan zaɓe.
Haka. Litinin. PDP. Bisa hujjojin da suka ce sakamakonsu ya nuna su suka ci zaɓe. To bari dai mu ji Phillips Hassan Hayat.
Abin da ke na'am.
Ai ya kamata sai a koma wajen na'urar nan a je a duba shin abin da aka kawo a rubuce da hannu ya zo daidai da abin da aka sa cikin server nata. Kuma kowa ya san cewa bisa ga doka abin da aka sa cikin server shine abin da jama'a suka yarda da shi. To ba su yi hakan nan ba, sai suka je suka yi ta soke-soke a canja wannan report, a canja wancan, har ya kai ga sun je su yi ma mutane barna, sun suka zalunci mutane a jihar Kaduna, wanda kuma ba abin da za mu yarda da shi ba. Shi ya sa muka ce ba mu yi na'am da wannan sakamakon ba.
Yanzu me matakin ku na gaba? Kuma ana kallon cewa duk da ganin An bayyana sakamako a gurare na zone 1, zone 2, zone 3. Wasu a ce kuna ina ne har aka bayyana wannan sakamakon?
Ai muna bin su, muna ce a koma da ba su ji ba, shi yasa muka kira 'yan jaridu jiya, muka yi kuka, muka gaya ma duniya ba za mu karɓi wani bayani da ba daidai da abin da ke cikin saba ba. Wanda kuma suka yi kunnun shegu da wannan kukan sun je su bayyana abin da suka gan dama bayyanawa. To wannan kuma tun da ƙasa ne akwai dokoki, mun yarda akwai dokoki, kuma a shirye muke mu bi tsarin dokoki na ƙasar nan domin mu je mu karɓi wannan mandate da jama'ar jihar Kaduna suka ba mu.
To Honorable Hassan Hayat kenan, shugaban jam'iyyar PDP a nan jihar Kaduna, ka ji shi da batunsa.
To, Ai ka san ita dama siyasa haka take, kowa da ra'ayinsa, aka ce riga ce kowa da irin tasa.
Kwarai da gaske. To ina ga abin jira a gani wani mataki kuma na gaba jam'iyyar PDP za ta ɗauka, tunda dai gashi yanzu za mu iya cewa mai faruwa ta fara, ayyana Sanata Malam Uba Sani a matsayin wanda ya lashe zaɓe.
Haka. Za ta ɗauka. An riga an ayyana.
Dama an ce yayin kukan wani dariyar wani.
Dariyar wani.
Ita jam'iyyar APC tana can tana ta shagulgula da murnan kan cewa Ta ci zaɓe.
Murna. Ta ci zaɓe. To.
Wanda a daidai wannan gaba mun karɓi Mustapha Ruwaya.
Su fa masha Allah.
Masha Allah kawai.
Sai godiya ga al'ummar jihar Kaduna.
Domin sun nuna masu ƙauna. Wannan haka yake.
A cewar Ruwaya.
Na zo cikin farin ciki da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu ikon cin zaɓe, sahihin zaɓe a jihar Kaduna. Kaga wannan zaɓen ta nuna ƙarar cewa APC aikin da ta yi al'ummar jihar Kaduna ba su yada duk halacci ba su kuma raina halacci da mai girma Malam El-Rufa'i ya a jihar Kaduna ba.
Cewa sahihin zaɓe yayin da jam'iyyar PDP take kuka da zaɓe.
To ai shi ɗan adawa ba yanda za ka yi ka yi mai ya ce maka ka yi daidai, ko duk abin da za ka ma ɗan adawa zai ce ma baka mai daidai ba.
Ba daidan ba ne?
Ka fi ni sani ai, tunda ai an yi abin ne ƙarara, komai dalla dalla. Shi yasa muke gode ma ɗaukacin al'ummar jihar Kaduna, musamman wanda suka fito tun da safe suka jefa ma jam'iyyar APC mai adalci ƙuri'a. Kaga wannan ke alamta mana cewa mai girma Malam Uba Sani aikin da ya yi a matsayinsa na sanata, al'ummar jihar Kaduna sun yaba kuma sun ji daɗi kuma sun yi amanna.
Da tazarar da take tsakanin
Ai ba maganan tazara muke ba, abinda muke so shine mu ci gwamnati, mu ci zaɓe, kuma APC ta kawo jihar Kaduna. Kuma mai girma Malam Uba Sani kamar yadda ya alƙawarta cewa zai maɗaukacin al'ummar jihar Kaduna adalci, da wanda ya zaɓe shi da wanda bai zaɓe shi ba, ku sha kuramin lokaci ya za ku roman demokaradiyya. Mu muna adawa ne mai tsafta, shi yasa duk wanda ya mana adawa ne Mustapha Ruwa ya da ya.
To, Mustapha Ruwaya kenan, halaliyan ɗa a jam'iyyar APC, wanda ke bayyana farin cikin sa da kuma godiya ga al'ummar jihar Kaduna bisa yadda suka kaɗa ƙuri'unsu ga jam'iyyar APC har suka kai ga nasara.
To saura sai mu ga yadda takun tafiyar gwamnatin Ƙwarai da gaske.
za ta kasance. To kaga a ƙaramar hukumar Cikuma na jihar Kaduna akwai Honorable Akila Luka Barde na jam'iyyar APC, yayi takarar kujerar majalisar dokoki a ita wannan mazaɓa ta Cikun, amma kuma bai samu nasara ba, amma hakan bai hana ba ya fito ya godiya ga al'ummar musamman da suka kaɗa masa ƙuri'a tare da taya Sanata Malam Uba Sani na jam'iyyar ta APC murnar lashe wannan zaɓe.
To ai ka san dama haka ake so, in ka kai ga nasara shikenan kai murna, in ma baka kai ga nasara ba kai godiya ga Allah, wataƙila akwai gobe.
Na'am, to ga abin da Honorable ke cewa.
Ina ma mai gidana babana murna samun wannan zaɓen, domin bancin ba samu wannan zaɓen ba da yanzu ne mana cikin bakin ciki, amma samu wannan zaɓen babanka ya samu kujera ai sake murna. So ina taya shi murna, kuma ina mai ce cewa hikima da Allah ya ba ma sarkin Dauda, ina son Allah ya bashi a wannan mulki domin ya samu ya gudanar da jihar Kaduna yadda ya kamata.
Ya ka kalli yadda zaɓen musamman a matakin kinnan karamar hukumar Cikun ya gudana, musamman na majalisa tsakanin kai da kuma na jam'iyyar PDP?
Ai hakika zaɓe ta yi kyau a karamar hukumar Cikun, an yi zaɓe ko da ba fitar zaɓen yadda aka fitar zaɓen shugaban kasa ba, amma ka duba rahoto da suka ba da shi na kur'un, ai an ɗauke zaɓen shugaban kasa ne aka saka, domin duk inda aka yi zaɓen za ka gani ni da su muna ganganga ne, ba irin gab da yadda ake ba da shi a baya. Amma duk da haka da dai an ta ƙaro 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 kur'un a ta jam'iyyar PDP, amma duk da haka zaka gan kur'un da suka sa da muka samu, amma kowa ya sani da cewa kur'un zaɓen baya ne aka ɗauka aka sa, ba abin da aka samu shi na aka samu.
To yanzu gashi dai an kammala zaɓe an gama, menene kake ganin ya kamata al'umma su yanzu?
A ita al'umma ya kamata kowa ya shiga cikin hankalin shi, Allah shi ke ba da mulki a lokacin da ya gan zai ba ma mutum. So don haka ni ina mai kira ga mutanen karamar hukumar Cikun da su fara su san da cewa zaɓe fa ba bu maganan yare ko kuma maganan addini ko kuma maganan wani abu. In zaɓe ya zo a fita a duba wane ne ya cancanta, wane ne ya kamata.
A ce ya tafi wannan wurin, ba a ɗauka maganan addini, a ɗauka maganan yare a saka ba. Idan muka ci gaba da haka ba za mu samu cin gaba ba, amma muka koma muna yin abin da ya kamata, suka ga an samu abin da ya dace.
Me za ka ce ga al'ummar mazaɓar Cikun, musamman na jam'iyyar ku da suka baka ƙuri'u a zaɓen da ya gabata?
Alhamdulillahi, ina yi ma mutanen karamar kuma cikin godiya, musamman matasa da kuma mata. Duk wanda suka bani kuri'a na ce musu na gode.
Honorable Akila Luka Barde kenan na jam'iyyar APC, wanda ya takarar kujerar majalisar dokokin jiha a mazaɓar Cikun, inda ke godiya ga al'ummar da suka zaɓe sa da kuma taya Sanata Malam Uba Sani murna. Ina ganin daga wannan, Abubakar, ya kamata mu ɗan yi leƙa jihar Kano Dabo ko da suka ce wai ko da me ka je an fika.
To ai hakan take.
A hanya kuwa.
To kai ba gani ba.
A to dai Abubuwan ne da suke wakana dai a zahirance za a ɗauka sai a ɗora a faifai.
siyasar ma. To shikenan, za mu gani.
To wannan haka yake. To za mu iya cewa jiha ce da jam'iyyar hamayya ta NNPP mai alaman kwandon kayan marmari ta karɓi kambun, wato ta ɗaga kambun nasara ƙwarai da gaske a wannan zaɓe da aka fafata, wanda hakan ke alamta cewa Kwankwasiya
ta lamba ɗaya a Kwankwasiya ta samu kujerar jihar Kano.
Kwarai da gaske. To kuma ka san wannan ɗan takara fa dama da shi aka fafata a zaɓen shekarar 2019 wanda aka yi ta ɗauke ba daɗi akan wannan zaɓe.
Kwarai da gaske, Kwarai da gaske, wanda aka fi sani da Abba Gida Gida. Za a ce gida gidan dai sai yanzu ta shiga kowanne gida ina jin.
Wannan haka yake. Kuma ka san bayan samun nasara, bayan ya fito ya zazzagaya, an ji shi da batun cewa zai kwafi siyasar yanayi na ayyukan ci gaba na mai gidansa bisa yadda ya raya musamman jiha da kuma al'ummar jihar Kano.
To ai ka san su dama 'yan Kwankwasiya sukan yi ƙirarin cewa tafiya tsarin Kwankwasiya tsari ne da suka ɗauko, duk wanda yake cikin tafiyar su dole ne ya bi tsarin da suka ɗauko na raya ƙasa da abubuwan da suke ganin za su yi wa al'ummar Najeriya.
Na'am, to kuma kaga yadda aka yi hasashen cewa za a samu wato ɗumamar yanayin siyasar a jihar Kano, za mu iya cewa abin ya zo da sauƙi.
Abin kan a ce addu'a ta yi aiki.
Ta yi tasiri Kwarai da gaske.
Allah ya amsa addu'o'in al'umma. Akwai wasu kuma batutuwa da ake ganin sun taka rawa ƙwarai da gaske.
Musamman ta yarda su waɗanda suke takara a sauran jam'iyyu a wannan jiha ba su tada jijiyar wuya akan musamman shi wannan sakamakon zaɓe da aka fitar ba. Duk da yake fa akwai musamman a Talatar nan ɗan takarar jam'iyyar APC.
Haka, Nasiru Yusuf
Nasiru Yusuf Gawuna ya fa ɓulla inda yake cewa bai yarda da wannan sakamakon zaɓe ba.
To amma daga bisani kuma sai ya ɓulla shi da kansa. Yana cewa Gaske, kafin wannan lokaci ya zo yake cewa to Allah ka sani.
kafin wannan lokaci kenan.
Duk abun da aka yi a jam'iyyar nan tamu, abubuwa na abubuwan da aka gani, amma Allah ka bashi, Allah ka yi riƙo da hannunsa. To kaga tun kafin hukumar zaɓe ta ayyana Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya yi nasara, shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya fito ya nuna cewa ya karɓi sakamakon da ya zo.
Ka san ba shi kaɗai ba ne ya taka wannan takara. Akwai su wato Sha'aban Sharaɗa.
Sai Sha'aban Sharaɗa, ƙwarai da gaske.
Wanda shi dama tuni shi ma aka ɓulla aka ji ya taya wato Abba Kabir Yusuf murna akan wannan nasara da ya samu. Wanda har yake fatan cewa ya zama jagora na gari kuma Allah ya riƙo daga da hannayensa wajen tafi da al'amuran musamman al'ummar jihar Kano. Bari mu ɗauki abin da yake cewa.
Godiya ta musamman ga al'ummar jihar Kano waɗanda suka fito kwansu da kwarkwata, maza da mata, yara da manya, suka kaɗa ƙuri'a ga 'yan takarkarin da suka yi imani su ne zaɓinsu. Godiya ta musamman ga 'ya'yan jam'iyyar ADP na ƙananan hukumomi 44 da suka fito suka taya mu yaƙin neman zaɓe, suka tallata mu, suka kaɗa mana ƙuri'a da raguwar al'ummar jihar Kano. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya saka muku da gidan aljanna. A ƙarshe nake so ne amfani da wannan dama da taya ɗan uwanmu Injiniya Abba Kabir Yusuf murnar wannan nasara da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya bashi. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ka sa wannan al'amari ya zama alkhairi ga addininmu, ga garinmu, da al'ummarmu, da kawunanmu, da kuma shi kansa da iyalansa. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ka taimaki jihar Kano, ka taimaki 'yan kasuwarmu da kasuwanci, ka bunƙasa tattalin arzikinmu, ka taimaki malamanmu da ɗalibanmu da attajiranmu da dukkanin al'umma mabukata, ka taimaki kowane mutum a cikin dukkanin abin da ya sa gaba na neman rayuwa.
Sha'aban Sharaɗa kenan, ɗan takarar gwamna a jihar Kano, wanda yake taya murna ga kuma fatan alkhairi ga Abba Kabir Yusuf da ya samu nasara a jam'iyyar NNPP.
To ina ga ka san ba za mu tuya manta da albasa ba, ka san mata sun yi da fifi.
Ai ƙwarai da gaske. Kuma fa haka ne fa.
A jihar Adamawa, kamar yadda muka faɗa tun a farkon shirin, jiha ce wacce ita ma za mu ce siyasar ta ta ɗau 'yan kallo, musamman ta yarda aka ga Sanata Aishatu Binani, wacce ita ce ta farko a tarihin Najeriya ta fito mace a arewacin Najeriya ta taka takara.
Gwamna, wacce kuma ake ganin cewa ta iya kai gaci har ake kai ga A wannan mataki A yadda aka tafi inconclusive da ita.
Ƙwarai da gaske, har aka kawo matakin da ake a yanzu. To duk da yake an bayyana zaɓen a matsayin wanda bai kammala ba, za mu iya cewa dukkanin ɓangarori, ɓangaren jam'iyyar ta APC da ɓangaren jam'iyyar PDP, kowanne yana ganin karansa ya kai tsaiko kuma zai iya taka matakin nasara.
Ya kai tsaiko. To ka san an bayyana sakamakon a wanda bai kammala ba saboda soke wasu daga cikin zaɓuka da aka yi a wasu ƙananan hukumomin na jihar Adamawa, wanda ake ganin aka sake zaɓukan a waɗancan rumfuna, to komai zai iya faruwa, wataƙila alƙalaman za su iya canzawa daga wanda ake gani a yanzu.
Cikin Na'am. To yanzu za mu ce abin jira a gani lokaci ya yi.
Sai lokacin da aka sake wancan zaɓuka za mu ga waye zai kai kallabi tsakanin rauna ce ko ko dai mai rawanin ne.
Ko kuwa mai rawanin ne zai ci gaba. To kafin mutum ba ya shirin Abubakar, akwai wani abu da ya ɗauki hankali, kusan za a iya cewa salo da yanayi na zaɓe a Najeriya ya sauya.
Haka. Haka. Ƙwarai da gaske.
Musamman ma ta yadda za ka ga cewa irin wannan ƙorafe-ƙorafe na tafka aringizon ƙuri'u ko kuma da sauran makamantansu, satar akwatu da sauransu, kuma za a iya cewa kan mage ya waye bisa la'akari da wasu kwaskwarima da aka yi wa dokokin zaɓe na shekarar 2022 wacce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanya wa hannu.
Satar akwati. Haka. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske, wancan sauyin da aka yi wa dokokin zaɓe ya taka rawa ƙwarai da gaske, ya magance maguɗin da ake zargin 'yan siyasa a baya na yi, wanda yanzu ta koma kawai wataƙila ba su da wani zaɓi illa a tafi a je a nemi ɗan dangwale.
Zaɓi. Ɗan dangwale.
A je a nemi mai jefa ƙuri'a ya ba da ra'ayinsa, a samu ra'ayinsa yadda ya zaɓa, wanda sai kuma wani abu da wataƙila ake gani wanda an yi amfani da masu gidan rana a wasu guraren wanda ake ganin ƙwarai da gaske an sayi ƙuri'u ƙwarai da gaske, kamar yadda ita ma kanta hukuma mai yaƙi da irin wannan cin hanci da rashawa ta shaida haka.
Da masu gidan rana ƙwarai da gaske, kuma sun yi tasiri ƙwarai da gaske. Cin hanci da rashawa ta yi tsayuwa irin na daka dan za a yaba mata ƙwarai da gaske.
Ƙwarai da gaske. Ta damƙi mutane ƙwarai da gaske a Najeriya, mutane kusan sama da 60 wanda ta ayyana cewa ta damƙe su a jihohi daban-daban, ciki har da jihar Kaduna, inda aka damƙi wannan masu sayan ƙuri'u ƙwarai da gaske, wanda kuma yana nuna talaka dai ko da wani wasu guraren an yaba masu zaɓe, duk da cewa an karɓi kuɗin, amma an yi abin da ya dace, an yi abin da ake ra'ayi.
Ƙwarai da gaske. Sayan ƙuri'u da sauran makamantansu. Ƙwarai da gaske. Kaga a wannan mataki za mu iya cewa yanzu kiraye-kirayen da ake ta yi ga al'ummar Najeriya kan cewa ya kamata su san menene 'yancin su kuma ƙuri'ar idan suka kaɗa ƙuri'ar su, ka san akwai waɗanda suke da fahimtar cewa idan ka kaɗa ƙuri'a, da ka kaɗa ta da kada ka kaɗa ta duk aikin banza ne, ba ta cikin jerin ƙuri'un da ake lissafawa.
Haka. Haka. Ƙwarai da gaske. Haka. To yanzu dai ina ga an fara canza tunanin mutane cewa ƙuri'ar nan taka yanzu ita ce za a ƙirga, ita ce kuma za ta yi tasiri.
To kaga yanzu za mu iya cewa wannan ƙwarai da gaske wannan tunanin ya kau. La'akari da yadda da yawa da wasu daga cikin ana ganin cewa suna riƙe da madafun iko, amma kuma hakan bai hana an Nana su da ƙasa sun dafa ƙasa a zaɓen da aka gudanar ba.
Ƙwarai da gaske, an gani a jihohi da dama inda aka ƙwace ƙarfin ikon a hannun jam'iyya mai mulki.
To,
Kuma hakan ya nuna cewa talaka ƙuri'arsa tana amfani a halin yanzu, ko da a da an yi zargin cewa ba ta amfani, kuma abin da ya kamata talaka ya guda shine wannan karɓar kuɗi a canza ma ra'ayi ko cin taliya a canza ma ra'ayi.
Ƙwarai da gaske. Ko cin taliya. Wannan haka yake.
Domin kar ka zo ana cewa 'yan siyasa sun ci taliyar ƙarshe, kai ka zo ka zama kai ne ka ci taliyar ƙarshe.
Ka ci taliyar ƙarshe, duk da haka dai ba haka ake fata ba.
In ka ci ta ranar zaɓe, ka zo ka ci shekara 4, wa zai baka?
To wannan haka yake. Za mu iya cewa kuma Abubakar, wannan wani babban ƙalubale ne musamman ga duk wanda ya samu nasara a waɗannan zaɓuka da aka gudanar, saboda ka sani cewa a cancantar da ko kuma mu ce amana ce al'ummar ka suka ɗauka suka baka, wanda idan har baka riƙe wannan amana yadda ya kamata ba, to fa ka tabbatar dama tun kafin lokacin zaɓe da masu 'yan dangwale su yi ma ritaya, ka tabbatar da cewa fa sai an ma ritaya.
Ƙwarai da gaske. Haka. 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 Ƙwarai da gaske. Ai wannan shine abin da masu hikimar magana sukan ce, tabbas wannan yanzu duk wanda ake taya shi murnar cin zaɓe kamata ya shiga ɗaki ya ta kuka, yana roƙon Allah ya ba shi damar sauke nauyin da aka ɗora masa, domin wannan ƙaton nauyi ne wanda za ka je lahira da shi.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Ba kuma abin da zai sauke maka wannan nauyi sai adalci da abin da ka yi.
To a daidai wannan lokaci sai dai mu yi masu fatan Allah ya riƙo da hannayensu kuma su samar da tsare-tsare wanda zai zamto matakin nasara ga al'ummar ƙasa da kuma jihohi duka dai al'ummar da suke wakilta.
Fatan alkhairi. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
To ina ganin duba da yanayin lokaci.
Ƙwarai da gaske, kuma gwamnoni su natsu su fitar da wazirai na gari.
Ƙwarai da gaske, ka san an ce ba a mugun sarki.
Sai mugun bafade.
To na haka yake. Masu sauraron mu duka duka a daidai wannan lokaci za mu ja labulen akalar wannan shiri a wannan rana, a madadin dukkanin waɗanda suka tallafa wannan shiri ya kammala ya zo gare ku, musamman abokin aiki da muke tare da shi a daidai wannan lokaci.
Abubakar Garba Bala.
Sunana Abba Mikael Dandami, mu kasance a wani shirin cikin ƙudurar Ubangiji.
Faɗa da hujja ba.